Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kowa ya ji jiya da daddare, katsam an ji cewa an ɗage zaɓen da za a yi na gwamnoni a Najeriya cewa sai ranar Asabar ta sama. Wanda ma bai ji ba ya ji yanzu cewa an ɗaga zaɓe daga jibi da za a yi Asabar, wato 11 ga wata, ya koma 18 ga wata. A labari ne wanda bai wa kowa daɗi ba. Kowa bai ji daɗi ba, har ni ma da nake magana ba haka na so ba. To amma dai kullum in irin wannan ta faru, ana so mutane su ƙaddara cewa wataƙila alkhairi ya biyo baya a cikin hakan. Kamar shugaban ƙasan da aka zaɓa, galibi ba shi muke so ba, amma wataƙila alkhairin yana cikin shi. To haka ma ɗaga zaɓen nan, duk da hukumomi ba su fito sun faɗa wa mutane dalilin ɗagawar ba. Abu ne mai daɗi a ce an faɗa wa mutane dalilin ɗagawar. Yanayin tsaro ne ko wani shiri ake yi ko mai za a samu nutsuwa. To amma dai shi ma za ka yi wa hukumomin uzuri, saboda harkar tsaro ba komai ake fitowa a faɗi a midiya ba, wani abin saboda tsaro ɗin. Wani abin sirri ne, in ka faɗi ka ɓata tsarin. To amma dai aƙalla a duk inda kake ka ƙaddara cewa abin da bakinka zai furta shine Allah ya sa haka shine alkhairi. Dan wani lokaci abin da kuke so ba shine yake zama alkhairi ba, wani lokaci kuma abin da kuke ƙi ɗin sai ya zama shine alkhairi. Saboda haka kenan a duk inda kake kawai ka ɗauka cewa wataƙila Allah ne ya ɓoye wani alkhairi a cikin ɗaga zaɓen. Wannan shine. Idan ma wani ne ya ga zai faɗi zaɓe ya shiga ya fita, in ma wata ƙumbiya ƙumbiya ce, idan ka roƙi Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi, sai ka ga shirin bai tabbata ba, sai ka ga abin ya juye ma ya zama man matsala. Mun gani lokacin da Goodluck Jonathan za su yi zaɓe da Buhari 2015, da aka ƙara sati 6. A cikin wannan sati shidan da aka ƙara, mun gani irin su Gali na Abba, irin su waye, manyan 'yan siyasa a cikin sati shidan da ba sa tare da Buhari suka dinga dawowa wannan jam'iyyar ta maja. Suka yi ta ƙarin kwana shidan, sai ya ƙarawa jam'iyyar adawa ƙarin wasu manyan mutane, ta ƙara ƙarfi kafin kwana shidan, kafin sati 6 ɗin. Saboda haka wani lokacin alheri yake zama. Kuma dama wai Hausawa suna cewa jinkirin kai gawa kabari baya sa ta tashi. In dai mutuwar ta zo, ta riga ta zo. Ko a kai ka kabari da wuri ko ka kai ka dai, ba za ka tashi ba. Saboda haka wanda za a kai ya riga ya faɗi, ko an kada shi da safe ko ma ya bari sai da yamma dai ba zai tashi ba. In Allah ya yarda, wannan shine abin da mutane za su yi fata, kuma da izinin Allah za mu ga alkhairi a cikin ɗaga zaɓen. Wassalamu alaikum warahmatullah.